Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da siyarwa, wannan sirrin naka ne. Haka zalika ke ma mace, idan kina yin harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, wannan sirrin naki ne. A dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ka yi amfani da wannan sirrin. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, ta yadda jama'a maza da mata za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji, idan kana yin harkar kasuwanci, kana saye da siyarwa, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to ka yi amfani da wannan sirri. Kuma wannan sirrin dukkan abin da kake siyarwa, shagunan tireda ne da kai, motoci kake siyarwa, atamfofi kake siyarwa, shaddodi kake siyarwa, supermarket ne da kai, restaurant ne da kai, huluna kake siyarwa, ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da siyarwa, kuma dukkan abin da kike siyarwa, shagunan tireda ne da ke, motoci kike siyarwa, shaddodi kike siyarwa, atamfofi kike siyarwa, takalma kike siyarwa, supermarket ne da ke, restaurant ne da ke, shagunan tireda ne da ke, huluna kike siyarwa, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allah ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba kai ba ko kuma 'yar kasuwa ba ke ba. Amma wannan sirri in dai ɗan kasuwa ne kai namiji ko 'yar kasuwa ne ke mace, so kuke jama'a su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ku yi amfani da wannan sirrin, za ku ga buɗe harkar kasuwancin ku da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi wannan sirrin. Kuma shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Yauwa, idan ƙarfe 1 dare ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, mutum zai zo zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Fajri. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, mutum sai ya yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rab, ya Rab" sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza.
Maza da mata. Allah ka mun buɗi, Allah ka mun fatahi, Allah ka mun jalabi na samun ciniki mai yawa mai albarka. To ko mace ko namiji, sai mutum ya yi da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 1111. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda uku, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji, in dai ka yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, za ka ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allah ta'ala. Haka zalika ke ma mace, in dai kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki, za ki ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, insha Allah ta'ala. To 'yan uwa, kowa da kalan bukatunsa Allah ya biya masa, kowa da kalan damuwoyinsa Allah Ubangiji ya yaye mana baki ɗaya. Kuma muna yi wa 'yan uwa fatan alkhairi irin mutanen Nijar, Libya, Chadi, Burkina Faso, Togo, Algeria, Mali, Ghana, Sudan, Burkina Faso, Saudi Arabia, Central Africa, su Kamaru da dai sauransu irin su Algeria. Duka muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da ma nan cikin gida Najeriya muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake mu dukkanmu. Bisalam.